Tsohon babban hafsan tsaro na ƙasa Janar Lucky Irabor mai ritaya ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ayyana yaƙi da 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane da suka addabi ƙasar nan. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan tashar tamu, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A rahotannin namu za ku ji cewa tsohon babban hafsan tsaro na ƙasa Janar Lucky Irabor mai ritaya ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ayyana yaƙi da 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane da suka addabi ƙasar nan. Yayin da yake magana a shirin Politics Today a gidan talabijin na Channels, Irabor ya ce dukkan tsananin matsalar tsaro a ƙasar nan, babu wata doka da ke nuna cewa Najeriya tana yaƙi da 'yan bindiga a hukumance. Sannan ya ce babu wata doka da ke nuna cewa Najeriya tana yaƙi, muna ɗaukar al'amarin ne kawai kamar muna yin yaƙi, in ji shi. Sannan kuma ya bayyana cewa ayyana yaƙi a hukumance zai baiwa gwamnati damar haɗa dukkanin ƙarfinta da albarkatunta wajen yaƙar ta'addanci yadda ya kamata, tare da tabbatar da gaskiya da kulawa wajen kashe kuɗaɗen da suka shafi tsaro. Sannan ya ayyana yaƙi zai taimaka wajen tsara albarkatun gwamnati yadda za a ga sakamakon, in ji shi. Sannan ya kuma ƙara da cewa dole ne gwamnati ta bi hanyoyi daban-daban wajen magance matsalar tsaro ba ta hanyar amfani da sojoji kaɗai ba. Sannan ya ce ya kamata a samar da manufofi masu inganci da za su rage talauci, rashin aiki da yawan yara marasa zuwa makaranta. Sannan idan muka rage yara marasa zuwa makaranta da kuma marasa aikin yi, za mu rage yawan mutanen da 'yan ta'adda ke yi ɗauka yin aiki, in ji shi. Sannan ya kuma gargaɗi 'yan siyasa da su daina sa siyasa a batun harkar tsaro. Sannan a ranar cikar Najeriya shekara 65 da samun 'yancin kai, Shugaba Bola Tinubu ya bayyana cewa dakarun Najeriya suna samun nasara a yaƙi da ta'addanci da garkuwa da mutane, amma jam'iyyun adawa sun ce matsalar tsaro har yanzu babbar barazana ce ga ƙasar.